أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sunana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini, musamman kuma da abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya karɓa mana wannan aiki, ya sa mana shi a cikin kyawawan ayyukanmu. Masu neman ƙarin bayani za su tuntuɓe mu ne daga ƙarfe 11 na safen kowace rana zuwa ƙarfe 4:30 na yamman kowace rana. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu kuma ya karɓa mana ayyukanmu. Kamar da muka saba har kullum, yau Juma'a mukan ɗan tattauna abin da ya shafi sulhu wa sulhu khair da muke gabatarwa a shirin. Kamar da na gaya muku, zai canza salo ko kuma ya canza ko kuma yana gab da ya canza. Insha Allah rabbi, akwai shirye-shiryen da muke muna nan mun kusan kammala su domin ƙawata wannan shiri da kuma kawo mu mutane ababe wanda suka shige musu duhu ko kuma wanda suka manta da sauransu. Allah ya mana rahama, ya mana gafara. A tsokacin da muke so mu yi a yau shine abin da ya shafi yaudara. Yaya ake yaudara, kuma waye yake yaudara? Shin namiji ne yake yaudaran mace ko mace ce take yaudara? Kuma sannan wane ne yake ɗaukar kaso mafi tsoka a yaudara? Akwai yaudara, akwai kuma abin da aka mai da shi yaudara ba yaudara ba ne. Da wahala zai yi wuya a irin ɗabi'anmu da rayuwanmu da muke yi ta wasu Fulani, duk da yanzu an samu ci gaba ta kowane ɓangare, janibi, ɓangaren addini da ɓangaren rayuwa. Tunda ma'aruf ne, abu ne sananne tun a dauri mace ta ce tana son namiji, amma ƙilla. Sannan kuma duk namijin da mace ta furta ta ce tana so, idan kuka duba ko a tarihi za ku ga mutum ne mai kima, mai daraja a cikin mutane, wanda ya san menene so, ya san menene ƙauna, wanda lokacin da aka furta masa waɗannan kalamai ya san girmansu da darajarsu. Duk mutumin da zaka ji mace ta buɗe baki ta ce tana son shi directly, ko a dauri har yanzu mafi yawa, kaso mafi yawa suna ganin kimar wanda aka ce ana so, saboda sun san idan suka ce suna so, ko bai amsa saƙonsu ba, to ba zai watsa musu ƙasa a fuska ba. To amma al'adatan namiji shine yake ganin mace ya ce yana so. Tun mace ba ta raini son ba, tun ba ta karɓe shi ba, ba ta karɓi saƙon shi ba, yanayin yadda yake kusantar ta da maganganu da kuma kawo jikin shi gare ta da kuma furta mata wasu kalamai wanda za su ɗebe mata kewa ko tunani, to daga nan za ta fara nuna, za ta fara tafarfasa, san zai fara shiga cikin zuciyarta. Baiwar Allah, tun kafin wani lokaci ya tsawo za ta ji ta natsu, ta aminta da wannan wanda ya ce yana santa. Sanannen abu ne cewa idan aka ce budurwa ce wannan, wannan zai ce yana santa, wannan ya ce yana santa, wannan ya ce yana santa, in dai ba har ya zamanto an tsaida magana ba, an fitar mata da miji. A lokacin da ake wannan gwagwarmaya, kai ka riga ka nutsu aranta. Waɗanda suke zuwa wajenta, idan mutuniyar kirki ce, za ta riƙa nuna musu wasu alamu na rashin kulawa da rashin amincewa, da kansu mutum za ga yana janyewa saboda ya ga babu gurin fakewa. Ana cikin wannan hali, so idan ya kai mataki na uku, ya bar na farko lokacin da aka tura saƙon, Ya kai mataki na biyu lokacin da ake renon son. Ya kai mataki na uku lokacin da son ya samu gurin zama a cikin zuciyar yarinya, kafin ya haura mataki na huɗu, don matakai biyar ne. Kafin ya kai na huɗu, yarinya za ta fara nune-nune. Wata ƙawarta za ta ce mata, za ta ce wane ne. Daga an fara magana za a fara jin maganar wane a bakinta. Ƙawayenta da abokanan arzikinta tana ƙoƙarin ta nuna musu wane ne. Yanzu shi gwamnatin shi take ci, tenuwarsa ake. Kafin abin ya tsallake ya shiga cikin gida, 'yan uwanta na jini su san wane ne. Har a kai ga babban magana, iyaye wanda suka haife ta su ji maganar wane a bakinta. Ɗan uwa, ka ji tsoron Allah. Ɗan uwa, ka ji tsoron Allah. Kaka saki ka sa ƙafarka inda idan aka ce ka shigo ba za ka shigo ba. Kar ka sake ka ƙwanƙwasa ƙofar da idan aka buɗe ba za ka shiga ba. Idan ka san ba da gaske kake ba, ba auren yarinya ka za ka yi ba, ba ka da hurumi na ƙara aure ko lokaci, ka ji tsoron Allah. Kar ka sa ma yarinyar mutane son ka, daga baya ka janye, ko kuma ka ƙirƙiro faɗa na gaira ba dalili. Idan kai ka baka kyauta ba. Na farko baka kyauta ma kanka ba, ka ɓata ma kanka lokaci. Sannan ka ɓata ma yarinya lokaci. Kai ma namiji ne, kuma auren nan duk daɗewa ko baka yi shi ba, in kana raye za ka yi. Za ka ji daɗi a ma 'yarka haka? Ya kamata mu ji tsoron Allah. Ana neman aure, idan aure aka je neman shi, aka fara mu'amala ta soyayya da ƙauna, idan kuka ga halaye na da na wannan ba za su zo ɗaya ba, sai ka janye. Kuma shi ma janyen wanda uslubi, usulubin ba zan faɗa ba don wasu za su iya koya. Akwai usulubai da yawa da ake janyewa wanda ku kun sani, su ma matan sun sani. Sai ga yarinya ta samu matsala, sai ga yarinya ta samu damuwa a cikin zuciyarta. Sai ka ga yarinya in ba sa'a ba, duk wani soyayya na wani ɗa namiji ya fita a zuciyarta. Kai ne musabbabi, Allah zai tambaye ka. Sai su kuma 'yan matan, ta san ga wanda take so yake santa, musamman an yi maganar aure, amma za ka ga saurayi sama da 12. In ka ɗauko wayarta za ka ga wawa 1, wawa 2, banza 1, banza 2. Wai duk waɗannan samarin su ne banza 1, banza 2, sakarai 1, sakarai 2. So wannan shi ne. So sai ya zamanto kin yi taron yuyuyu, kina ganin ke ce bikin banza 1, banza 2, banza 3, banza 4, kuma ke ce banzan, ke ce wawuyar. Saboda ba burgewa ba ne wai don a ce kin tara samari, kin tara wannan, kin tara wannan, kin tara wannan. So wannan shirme ne. Abin da ya kamata kawai shine wane ne na gari? Wane ne na gari? So wannan shine. Amma ba wai a zo ana wata magana ta cewa ke ga wannan, ke a ce miki ke mai yawan samari. To an ce mai yawan samari sai me? Sai me kuma? Ki fitar da nagari, ki san wane ne zai aure ki, kuma ki auren dan Allah. Kawai shi ne. A lokacin da kuka samu dama, kukan barar da damammakinku. Sai ku samu dama ga mutum zai zo nagari wanda auren zai yi kuma da gaske yake zai auren, amma kuma ba shi ake ba. Sai a ta bibiya ana zuwa ana wani surutai wanda ba shi ba. Mutumin kirki, mutumin arziki ya zo zai aure ki, kuma ya zo yana son ki da aure, amma ke idan ki yana lashe wani, sai ki zo ki rasa shi kuma ki je can ta ɓare. Yawan samari aikin banza ne. Da haihuwan yuyuyu gara ƙwara ɗaya wallahi mai kyau. Ke kin san ba auren mutum zaki ba, shi kuma yana ta hidima a kanki.
Yana ta hidima a kanki kuma ba da gaske kike ba. Kin san akwai wanda kike so kuma wanda zaki aura kuma shi ma zai aure ki. Saboda haka janibi biyu ne, abubuwan guda biyu ne, dole sai an tantance, sai an gyara. Idan ka san ba aure za ka yi ba, ka shigar da kanka. Idan kin san wannan ba auren shi zaki ba, ki bata mishi lokaci, ki bata ma kanki lokaci. Bayan Allah ki da gaske yake. Wannan shine kiran da muke muku. Idan ka gyara ka sani, in ka bata ka sani. Idan kin gyara kin sani, in kin bata kin sani. Kuma abin da kai shi za a yi maka. Rayuwar ƙarama ce, ƙanƙancinta ya kai ƙanƙanci. Rayuwar ta zo ƙarshe. Mafita kawai ka gyara, mafita kawai ki gyara, sai a samu gyara. Wannan shine ta abin da za mu haska muku a yau. Muna muku fatan alkhairi. Allah shi datar da mu. Kar a manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa. Muna muku fatan Allah ya sa mu sallar juma'a lafiya. Ma'assalam.